Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa domin taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau, idan Allah ya amince mana cikin yardarsa, zan kawo wasu muhimman magunguna kamar nau'i uku mabambanta waƴanda suke da ƙarfin tasiri wajen magance matsalar ƙwaƙwalwa. In aka ce matsalar ƙwaƙwalwa, mafi yawa akwai cututtuka da dama waƴanda sukan dami ƙwaƙwalwar ɗan adam. Amma wannan maganin zan ba da shi ne akan matsalar mai ciwon hauka. Akwai matsaloli waƴanda sukan samu mutane a cikin ƙwaƙwalensu, to amma ba akan haka zan yi magana ba. Zan yi magana ne akan mahaukaci mai duka, ko wanda yake ɗaure, ko kuma wani abu mai kama da haka. A taƙaice kenan. Daga cikin irin magungunan da zan bayar, akwai magani irin na makiyaya ko kuma manoma, akwai kuma magani irin na gargajiyar Hausawa wanda akan yi wa masu irin wannan matsaloli, kuma ana samun sauƙi da yardar Allah insha Allahu. Wanda Allah ya jarrabe shi da wannan lalura ta taɓin hankali, da farko abunda ake ƙoƙarin yi masa shi ne za a nemo ƙaron iccen maji. Akwai wani itace wanda mun sha bayani a kansa da irin amfaninnikan da yake da shi ga lafiyar ɗan adam. Ana cewa iccen maji. Maji mun faffaɗi amfaninnikansa tun daga kan sassaƙensa, ganyensa, iccensa da saiwarsa. To amma a bayani na na yau akan ƙaronsa zan yi magana. Ƙaron iccen maji. In aka samo ƙaron maji, sai kuma a samo ƙaron farar ƙaya. In aka samu itacen farar ƙaya, to shima yana yin ƙaro a jikinsa, sai a samo wannan ƙaron na farar ƙaya. Sannan kuma sai a nemo hantit. Hantit yana ɗaya daga cikin magunguna waƴanda suka yi shuhura ba a ƙasar Hausa kaɗai ba, har da wasu ɓangarori na ƙasashen Larabawa da Asiya. In aka samu waƴannan abubuwa guda uku, sai a haɗa su waje ɗaya a daka. In suka zama gari, wanda yake fama da wannan matsalar sai a riƙa zuba masa a cikin garwashi, ana wato ainihin yi masa turare da shi. Insha Allahu ta'ala ana samun sauƙi daga kan wannan da izinin Allah. Sai kuma ɓangare na biyu. Ɓangare na biyu shi ne wato irin maganin da ake haɗawa ga masu irin wannan matsalar. Amma a kula sosai, a tabbatar wanda yake da matsalar, matsalar nan tasa ba ta da alaƙa da shaye-shaye. Idan matsala tana da alaƙa da shaye-shaye, matsala ce wacce mutum ne ya rikirkita kansa da kansa. Idan matsalar ta shafi sihiri ko shaiɗanu ko.
Ko wani abu makamancin haka, ko kuma a'a, rikicewar ƙwaƙwalwa wacce Allah ne yake kawo wa bayinsa domin jarrabawa. Irin waɗannan guda ukun nan su ne wanda wannan magani zai yi aiki a kansu cikin sauƙi da yardar Allah. Domin ku kula sosai, ko a asibitin mahaukata, wanda suka yi shaye-shaye suka haukace sun fi wahalar magani. Sabida haka sai a kula sosai a wajen haɗa wannan magani. Magani na biyu magani ne da ake sha wanda yana da ƙarfin tasiri a wajen magance irin wannan matsala. Abinda ake haɗawa a wajen magance abun, da farko za a nemo ganyen zaitun, a tabbatar an samu ganyen mai kyau. Sai kuma abu na biyu, sai a nemi tazargade. Abu na uku, sai a samo wato saiwar sabara. Wa'innan abubuwa guda uku, ita saiwar sabara za a daddatsa ta ƙanana-ƙanana da almakashi ko da wuƙa, bayan ta bushe sai a daka ta ko a niƙa, sannan a kawo tazargade tare da waccan ganyen zaitun, sai a haɗe su waje ɗaya a niƙe su su zama gari. In suka zama gari sai a tankaɗe, zai zama tsaki ya fita daban, gari ya fita daban. Garin sai a riƙa jiƙawa a ruwa ana sha, shi kuma tsakin sai a haɗa shi da ɓawon tafarnuwa, sai a cakuɗa, shi ma sai a zuba shi a garwashi ana turarawa mai wannan matsala. In Allah ya yarda za a samu sauƙi cikin yardar Allah. Sai kuma magani na ƙarshe wanda kusan kamar shi ne ginshiƙin wannan bidiyo, wanda mafi yawa makiyaya da manoma sun fi amfani da irin wannan magani. Da farko, amma a kula sosai, wannan magani magani ne ba kuma sihiri ba ne ba. Domin da yawan mutane in suka ji an faɗi magani wanda ya saɓa da yanda suka saba ji, sai su ce ai wannan ba magani ba ne, sihiri ne. To wannan ba haka yake ba, magani ne, a yi mana kyakkyawar fahimta insha Allahu ta'ala. In aka samu wato jaɓa, jaɓa dai irin wacce take wari in ta wuce mai kama da ɓera ɗin nan, sai a nemo ta matacciya, sai a zuge kayan cikinta gabaki ɗaya, sannan sai a samo ƙaiƙayin gero da ganyen rogo tare da irin haɗe-haɗe na diddigar ƙashi. In aka ce haɗe-haɗe, diddigar ƙashi a wajen saran ƙashi na mahauta a nan ake samun sa. Kun ga an kawo ƙashin rago an sara, an kawo ƙashin saniya an sara, an kawo ƙashin bunsuru an sara a gurin. Ka ga in ka tsinto wannan wato diddigar ƙashin ya zama haɗe-haɗe kenan. Sai a haɗe su waje ɗaya, sai a cusa su cikin cikin wannan jaɓa wacce aka kwashe kayan cikinta aka zubar. Sai a ɗaure a rataye ta bushe a haka. Idan ta bushe sannan sai a zo sai a daka. In aka daka ya ɗan yi gari ko kuma ya zama gari, sai a riƙa ɗiba ana zubawa a garwashi ana kaiwa. Ko da a ce misali mahaukaci duka yake, a ɗaure yake, ba a zuwa kusa da shi, to a riƙa sa wannan magani a cikin garwashi Ana ajiyewa inda iska zai iya ɗibar hayaƙin ya kai masa inda yake. In Allah ya yarda za a samu sauƙi, za a samu afuwa akan wannan matsala da yardar Allah. Wannan su ne taƙaitattun magunguna guda uku da nake ɗauke da su a yau. Zan kuma taƙaita sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.